Alhaji Shehu, barka da kasancewa tare da mu.
An tashi lafiya, ya kwana?
Alhamdulillah, ya jama'a?
Ya aiki?
Lafiya lau, masha Allah.
Ya ruwa?
To, ruwa alhamdulillah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin. Wani ya ce mun ba dai raddi ka sake zuwa kai yau ba ko? Duk da yake na ji mutanen naka kamar sun dan tsagaita wuta ne, ko ya al'amarin yake ne?
Babu raddi, ka san mu a koda yaushe? Ka san a jam'iyyance kuma a gwamnatance.
Wace jam'iyya?
Jam'iyyar APC.
Don wani ya ce kamar ko kuna jin kunyan faɗar sunan jam'iyyar ne ma wani. A'a.
A'a, a rasa da su ba zai wuta ba. Ka san ba da san da wata ne zai faɗa haka.
A'a.
To ai mu a ko ina, saboda mu muna alfahari da kasance mu a jam'iyyar APC. Da kasancewa mu yaran mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani. Ni ina alfahari da haka. Wallahi ina alfahari ko ina na je, duk wani jiha da na je. Ina bugan ƙirji in ce ni dan Kaduna ne. In ce kuma ni yaron mai girma gwamnan Malam Uba Sani. To saboda na san menene mai girma gwamna yake a jihar Kaduna. Haka su ma makotan jihohi sun san menene mai girma gwamna yake, sai har sha'awa suke da suna da irin mai girma gwamna yawancin jihohin mu na arewacin Najeriya. Saboda mai girma gwamna jajirtacce ne, mutum ne ma'aikaci, mutum ne da ya bar siyasa ta yi walwala a jiha. Wanda bai tsangwaman yan adawa. Amma sai na ji abin kunya kashi, sai na ji ana ta cece ku ce tsohon gwamna Malam Nasiru El Rufai yana ta cece ku ce da jishi da jama'ansa, suna cewa wai Malam Uba Sani bai sa a yi demokradiyya, an zo an fara musguna ma yan adawa. Ta ba jihar da ake jin ɗan adawa yake walwala, yake jin daɗi, yake faɗan albarkacin bakin shi saboda jihar Kaduna.
Ko Hajiya Aisha Mai Rago da ka zo nan ka dinga caccakanta, ai ta ce ita ba da gwamna Uba Sani take ba, ita da mutumin ka take, kwamishina. Sa'an nan kuma irin caccakan da yake shi ma ta wasu ɓangaren ya kamata ya tsagaita wuta.
Ita Aisha Mai Rago, na saurari program ɗinta jiya a Freedom Radio. Tana magana ne ita abin da take faɗi ita ta ba da mai girma ita mai girma gwamna, mukarraban mai girma gwamna, me yasa suke zagin Malam Nasiru El Rufai? Me yasa mukarraban mai girma suke zagin Malam Nasiru El Rufai? Me yasa kuma Sadiq duk yanda ya tashi bayan an gama by election yake zagin gwamna Nasiru, gwamna Nasiru, tsohon gwamna ma gwamna Nasiru El Rufai, tsohon gwamna Malam Nasiru El Rufai? Magana ta ba abin dubawa bane.
Saboda me?
Ai ta ce it's too late faɗin da aka ɗauko. Ai gwamna bai ɗauko faɗa ba. Mu a jihar Kaduna, mu gwamnati ba mu ɗauko faɗa ba.
Su suka ɗauko faɗa?
Malam Nasiru Ahmad El Rufai shi ya ɗauko faɗa. Tunda duk wanda cece kucin da ake, ka taɓa jin yawun gwamna akai? Ka taɓa jin gwamna ya ce kaza akan Malam Nasiru El Rufai? Bai taɓa ba. Shi kusan kullun shi idan ya fito har ma gargaɗi yake yi. So wanda akwai last program da na zo na yi, ai nake program ina wurin biyu da suka wuce na zo nake gaya maka, akwai program da aka yi a Murtala Square, mai girma gwamna yake cewa shi ba zai tsaya yana zagin wani tsohon gwamna ba, kowa ya zo ya taka rawar iyaka ƙoƙarin.
Iyaka
Ya ce shi bai ba wani wanda zai iya, ba wanda zai gama, ba wanda zai ce shi 100% ya yi abin da al'umma suke so. To haka inda ana samun irin gwamnan Malam Uba Sani wanda har zai tuna zai bar mulki, duk da ba shi bane a mulki, wasu ne a mulki, kuma ya san shi ma zai zo ya bar mulki, abin da ya yi shi ma za a zo a mishi. Yake gargaɗi da kar a zo a dinga musguna ma 'yan adawa, duk inda 'yan adawa suke a ba su haƙƙin su da ya kamata.
Kana nufin masu maganan zafin barin mulki ne?
Zafin barin mulki ne. Ai barka Shi fa Malam Nasiru El Rufai, in za ka tambaye shi.
Saboda me?
Shi yasa nake Aisha Mai Rago, ki koma ki je ki tambayi Malam Nasiru El Rufai. Shin menene tsakanin shi da Malam Uba Sani, gwamna Malam Uba Sani? Ki gaya miki gaskiya, menene ke tsakanin shi da gwamna Malam Uba Sani? Shi tunda ai mutumin ki ne kuma shi kike karewa, kin ci a daina musguna mishi. In kina so a daina, ki je ki tambaye shi ya gaya miki asalin menene ya haɗa gwamna, ya haɗa su da Malam Uba Sani.
Malam Uba Sani.
Ai har yanzu ya kasa fitowa ya faɗa. Ai da sai fito duniya kamar yadda ke fitowa ke cewa ya tsine ma gwamnatin Malam Uba Sani da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Sai ya fito ya ce menene asalin matsalan shi da mai girma gwamna Malam Uba Sani. Har yanzu bai faɗa ba. To amma kuma in ya faɗa muna jiran lokaci.
Ko ba ku tsoron
Mu ma muna da abun faɗa.
In ya faɗa.
Eh, so na so ki gane Aisha Mai Rago. Sadiq Muhammad Lagos yake ce yake zagin Malam Nasiru Ahmed El-Rufai. Duk ɗan arziki ya yake zagin gwamna Malam Uba Sani. Duk ɗan arziki yana so ya kare ma uban shi mutunci. Duk ɗan arziki haka, duk yaron arziki a siyasa ko a wani abu yana so ya kare ma uban gidan shi mutunci. Me amfanin Sadiq in bai fito ya kare ma gwamna Malam Uba Sani mutunci ba? Me amfanin Sadiq idan bai fito ya kare gwamnatin da yake ciki ba? Gwamnatin da ya kafa da hannun shi, gwamnatin da ya ba da gudunmawa ba dare ba rana, bai yi bacci ba, ya sadaukar da duk wasu abubuwa na shi. Shi fa ba dan gwamnati ta yi daɗi ba ne. Shi ba dan an samu bane in shigo. Shi da shi aka kafa gwamnati.
Su waye 'yan gwamnati ta yi daɗin?
A'a, ina so ga ai magana bayani nake dake dake.
To shikenan.
Sai ka bani in sauka.
To na barka.
Shi ba dan gwamnati ta yi daɗi bane, shi da ba sai da samu bane ya shigo. Shi da shi aka kafa wannan gwamnati.
Da shi aka yi tallan Malam Uba Sani. Shekara da shekaru suna tare da mai girma gwamna Malam Uba Sani, da daɗi ba daɗi suna tare. Kako babu ba yanda za a yi a zo ana taɓa mai gidan shi, abokin shi, mai gidan shi, uban gidan shi, a ce ba zai zo kare ma gwamnati mutunci ba. Ai ba mu da kwamanda da ya wuce Sadiq Muhammad Lagos kaf a jam'iyyar APC. A cikin kwamishinonin jihar Kaduna ba mu da wani kwamanda da ya wuce Sadiq Muhammad Lagos. Babu wanda yake kare ma mai girma gwamna mutunci tsakani da Allah, ko mai girma gwamna ya sani, wanda baya eye service. Shi a bayan idan mai girma gwamna aiki, shi burin shi ya ga mai girma gwamna ya sauke nauyin da Allah ya ɗora shi irin Sadiq Muhammad Lagos. To ba zai yiwu har Malam Uba Sani ya dinga tsine ma da gwamna, tsohon gwamna Nasiru El Rufai, ya dinga tsine ma gwamnatinmu, yana zagin Malam Uba Sani, shi Sadiq ba zai fito ya bashi amsa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Kuna tsoron bakin malam ɗin ne?
Ai malam da bakin shi, da muna tsoron bakin malam, da muna tsoron bakin malam, ina ganin da ba mu yi zawarcin Comrade Shehu Sani da Sule Usman Hunkuyi sun dawo jam'iyyar APC ba. Kako ashe ka san shi duk wanda aka ce an tsine mishi, tsinuwa, an tsinuwa ta kama shi, kai kanka ba za ka so kai mu'amala da shi ba, saboda tsinuwa annoba ne. Duk da aka ce an tsine maka baki, to ai shi barka ji.
Tsinuwar shi ba ta kama ne?
Ba ta kamawa. Saboda menene? In butulci ne, in kana tunanin mai girma gwamna Malam Uba Sani ya maka butulci a tarihinka, mai girma tsohon gwamna Malam Nasiru El Rufai, a tarihinka da butulci ka fara. In maganar gaskiya ake, da butulci ka fara a tarihin samun gwamnatin ka, shigowa gwamnatin ka. Ai gwamnatin Obasanjo ka fara shigowa. Daga gwamnatin Obasanjo har ka fara, har aka san kai ne Malam Nasiru Ahmed El Rufai, har duniya ta san kai ne Malam Nasiru Ahmed El Rufai. Wane ne shigo da kai gwamnatin Obasanjo? Wane ne silin shigowa da kai gwamnatin Obasanjo? Atiku ne. Atiku shi ya fara silin shigowa da kai gwamnati, da su Uba Sanin ma, da su mai girma gwamna Malam Uba Sani. Gwamna Uba Sani yana ɗaya daga ciki wanda ya fara taka rawa a rayuwanka. Amma menene? Sai da kama Atiku butulci, sai da ka ce Atiku ya mutu murus, ka ce ɗare da kuɗin shi yan canji na cefa ne, in ya ƙara fitowa takara bai da abin da zai ci, wanda Atiku nan ya maka rana, wanda Obasanjo nan kafin ka san shi Atiku ka sani, dalilin Atiku nan ka san Obasanjo. Kako idan halacci ne, amma Uba Sani bai taba zuwa ya zage ka ba. Dalili, saboda shi a gudunmawa ma, idan za a bi diddigi a gudunmawa, ya fi baka gudunmawa a rayuwanka. Saboda Akan wanda ya bashi.
Akan shi wanda ya ba Uba Sani?
Saboda barin ga maka, ai hatta gwamnatin da ake magana da ɗaukan saiti Ta Malam Nasiru Ahmed Rufai, Uba Sani ya sassaita gwamnatin.
Ta malam.
Mai wani ɗan siyasa da ya shigo gwamnatin da kuma tsare-tsare na taimakon jama'a da aka yi, duk mai girma gwamnan ne Malam Uba Sani yana political advisor yi. Duk wani ɗan siyasa da ke jihar Kaduna da ya shigo, mai girma gwamnan ne Malam Uba Sani ya shigo da shi. To haka a siyasance har siyasan da aka koya maka, gwamna Uba Sani shi ya koya maka siyasa. Dan ka shigo Bai ɗan siyasa bane.
Shi ba ɗan siyasa bane?
Ya shigo bai iya siyasan ba. Bai san ya siyasan take ba, sai da gwamna Uba Sani ya zo ya dafa, saboda shi farfeso ne a siyasan, saboda Maradona ne, ya san me siyasa, gwamna Malam Uba Sani. To don haka duk wanda zai zo ya ce Malam Uba Sani ya ma mai girma tsohon gwamna Malam Nasiru Ahmed El-Rufai butulci, ya duba tarihi, ya koma ya je tarihi, ya duba tarihi. Shi yasa ga mai girma tsohon gwamna bai fara fitowa ya fara magana ba. Duk sanda mai girma gwamna bai fara fitowa ya fara magana ba, in mai girma gwamna Malam Uba Sani ya fara fitowa ya fara magana akan Malam Nasiru Ahmed El-Rufai, ina tabbatar maka Malam Nasiru Ahmed El-Rufai ba zai iya magana ba, saboda shi
Saboda me? Yana da magana, yana da baki ba.
Ba baki bane.
To hujja ce.
Hujja ne. Ai in za ka yi magana, ka yi magana da hujja. In za ka yi magana, ka yi magana da hujja. Kuma akwai abubuwa da yawa wanda ka faɗe su, mai girma tsohon gwamna, da yawa kana gwamnati baka cika su ba, wanda ƙarya su suka fi yawa a ciki. Abubuwa da yawa ka faɗe su, amma ba za mu fara bin su dake dake, muna analysis ɗin su, muna fitarwa, muna gaya ma mutane ga tsarin, ga ƙaryar da aka yi, ga abubuwan da aka yi, sai Allah ya kai mu campaign 2027. Sannan lokacin mu mun tara su, muna nan a suna nan aje. Mu in ma mai girma gwamna bai faɗa ba, mu za mu faɗa. Saboda mu ma mun ga alaman kaman baka gane karamci, baka gane abin da ake maka kara da mai girma gwamna yake maka. To in ka ba ka fahimci karan da mai girma gwamna yake maka ba, to za mu fito mu gaya ma duniya abubuwan da kake tunanin maybe ba a sani ba, suna nan a tafin hannunmu. Za mu fito mu gaya ma duniya ga abubuwan da ake ciki. So Malam Rayan, Aisha Mai Rago, bari mu gaya miki wani abu guda ɗaya. Mu ba mu da wanda ya wuce Sadiq a kwamandojin Malam Uba Sani, babu kamar Sadiq. Shi yasa da ki taɓa shi, in za ki taɓa shi so 10, zan baki amsa so 10. In za ki dafa shi so 100, zan baki amsa so 100. To daɗinta na kamar kina ɗan shi APC ne, kina ɗan ce ke a national kina tare da malam, a state ko baki gaya mana inda kike ba, amma kamar shi APC ke yi. In kina shi APC ne, akwai dokoki na shigowa jam'iyyar APC, akwai tantancewa da screening.
Dan ba kasafai kawai za mu sake, ba kasafai za mu sake kowa shigo jam'iyyar, because saboda muna da tsari a jam'iyyar APC. Ba za mu, saboda mun ga kina so ki shigo, mun kin fara da haɗa fitina, tunda har kike so ki haɗa mai Hamisu Mai Rago faɗa da abokin shi Sadiq Mamman Lagos, abokanai ne shekara da shekaru suna tare. To kin ga kina so ki shigo da so ki haɗa mu da rikici a jam'iyyar APC. To in kina so ki shigo, muna da tsari, akwai dokoki da za a zo a baki takarda ki duba dokokin jam'iyyar APC, dan baki san dokokin ba. To sai ki ga in kin amince za mu yadda, sai an yi shawara, sai in gwamna ya roƙe mu gaskiya. Din kin tunzura mu, mu magoya bayan jam'iyyar APC, kina so ki farraka mana jam'iyya, tunda kin ce a national kina tare da, ba zai yiwu. In dai har zaki, to dole ki fito gaba ɗaya ki Tinubu a sama, haka ki Malam Uba Sani a ƙasa. In har kina so ki shigo ne, ba ki zo ki ce mana kina national, kina so kina a sama, kina tare da malam a ƙasa, kuma ki mana bayani ba. To in har zaki, ba za ki mana burin burin ba. Ba a mana burin burin a tafiyar siyasa, saboda muna kallon kowa ne. So mu duk wanda ya taba mana Sadiq, duk wanda ya taba mai girma gwamna, wallahi wallahi ba za mu bar shi ba. Duk wanda ya taba Sadiq Muhammad Lagos, saboda Sadiq Muhammad Lagos masoyin mai girma gwamna ne, saboda yana son mai girma gwamna ne tsakani da Allah, saboda duk abin da yake yi don mai girma gwamna yake yi. Yau in ka je wurin Sadiq, shi inda magana za ka yi Sadiq, in har za ka yi minti 5, shi fa in ba magana mai girma gwamna Malam Uba Sani za ka yi da shi ba, farar ba ku zuwa lafiya ba. Shi ka ɗauko mishi ka ce kawai ga abu kaza, ga abu kaza, zai ce to menene, ina ake da matsala? In dai magana ne na taimakon jama'a, inda ba za a testata jiha ya sassatu a taya mai girma gwamna aiki, wallahi Sadiq shine na ɗaya, shine number one a jihar Kaduna. Ba mu da komanda sama da Sadiq Muhammad Lagos. Sai sha duk wanda ya taba mana shi, saboda masoyin gwamna ne. Kaga ni ina son mai son gwamna ni akan gwamna Malam Uba Sani sai da ƙarfi na kare, haka akan Sadiq Muhammad Lagos sai da ƙarfi, saboda masoyin gwamna ne. Ka san mai son oganka ka so shi.
Haka ne.
To yana son ogana mai girma gwamna Malam Uba Sani, haka ma ina ƙaunar Sadiq. Sai duk wanda ya taɓo min Sadiq sai da ƙarfi na kare. Shine kawai, Malam Rayan.
To magana da ƙarshe da son katse ka.
Eh, magana da na so in yi shine duk mai son shigo jam'iyyar mu, ƙofar mu abu ɗaya ke. Ai jam'iyyar mu jam'iyya ne wanda mu take son jama'a. Kuma ina ƙara gaya ma mai girma gwamnan jihar Kaduna, wannan ƙungiya na nan namu na jam'iyyar, na matasan jam'iyyar APC na kudancin Kaduna. Muna nan muna tsare-tsare, za mu fito mu yi press conference. Za mu gaya ma duniya ga halin da irin ayyukan da ka mana a kudancin Kaduna, da irin mukaman da ka mana sanadiyya aka bamu daga federal zuwa state level. Za mu fito mu gaya ma duniya ga irin mukaman da ka bamu da kuma irin ayyukan da aka mana a zone ɗin mu na kudancin Kaduna. Za mu zo mu gaya ma duniya, sannan mu da dalilan mu da yasa muke son mu siya maka form. Duka za mu fito mu gaya ma duniya dalilai, wanda ina ganin kana ɗaya daga cikin 'yan jaridun da za mu gayyata. So insha Allah, in Allah kai mu nan ba daɗewa ba, za mu sanar, za mu faɗi lokacin da za mu yi conference da inda za mu yi press conference ɗin nan. Insha Allah za mu gayyaci manyan mu na kudancin Kaduna gaba ɗaya, za su halatta a wannan wurin press conference, kuma za mu faɗa irin abubuwan dalilan mu da yasa muke so mu siya ma mai girma gwamna form, insha Allah, saboda ayyukan alkhairi da yake mana, an samu zama lafiya a kudancin Kaduna, jihar Kaduna gaba ɗaya.
Allah ya samu dace.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Nagode.
Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa mu lafiya.